أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, ina ƙare muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai albarka mai taken ibada da hukunci. Idan ba ku manta ba, muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen aikin hajji da umara da ziyarar Madina, a inda muka yi bayani bakin gwargwado guraren da ya kamata Alhaji ya ziyara a garin Madina: mahbatul wahyi, multaqal wujuh bainal muhajirin wal ansar. Garin Madina gari mai daraja, gari wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka shi, ya sa mishi albarka, ya azurta shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya rayuwa a wannan gari, ya mutu a wannan gari, aka birne shi a wannan gari. Idan kiyama ta tashi, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama zai fito daga garin Madina zuwa farfajiyar filin alkiyama. Fatanmu da roƙonmu, Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu rayuwa a garin Madina ko da ta ziyara na kwana ɗaya ne. Idan Allah ta'ala ya sa muna da rabon a ɗauki rayukanmu a garin Madina, to muna roƙonka ya Allah ka azurta mu da wannan kyakkyawan ƙarshe, kuma Allah ta'ala ka azurta mu da haɗuwa da annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama da manya-manyan sahabban shi Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da sauran ainihin ƙurunin mufaddala. Kamar da muke roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓan ma alhazai aikin hajjin su da masu ziyara Allah ya karɓa musu. Kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa duk ibadar da za mu yi, mu yi ta ƙarƙashin karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yan uwa musulmi, kamar kwatankwacin bayanin da muka yi a gurin aikin hajji, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa khuzu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku a gurina. Manzo Allah ya ce la'alli la alqakum ba'da ami hadha, ba mamaki daga bana ba za mu ƙara haɗuwa da ku ba. To ba aikin hajji ba, duk wata ibada in dai lada ake nema, to ba za ta samu karbuwa ba sai ta haɗa sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, a samu al-ikhlas, ya zama an yi wannan ibada domin Allah. Sharaɗi na biyu, a samu al-mutaba'a, ya zama ta yi daidai da karantarwar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yan uwa musulmi, sunna ta kaskashi biyu: akwai sunna ta aiki, akwai sunna na bari. Akwai aikin da za ka yi a ce wane ya yi sunna, akwai aikin da za ka bari a ce ka yi sunna. Shi isa na ga dacewar yadda muka kawo wasu kurakurai da alhazai suke fadawa a ciki, da wasu bidiyo'i da wasu guce gona da iri a aikace-aikacen ayyukan hajji, to na ga dacewar mu tattauna akan kurakurai da ake samu alhazai suna fadawa lokacin da suka kawo ziyara garin Madina. Ina mai farawa da sunan Allah, ina neman agajin Allah, ina mai farawa da kuskure na farko wanda ake samu gurin wasu alhazai. Wannan kuskure shine nufin zuwa Madina don ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa, kamar yadda muka faɗa a baya, baya halasta mutum ya yi tashi ya yi tafiya takanas ta Kano daga ƙasarsu ko garinsu ya tafi wani gari don neman lada don wata ibada ta musamman sai gurare guda uku. Manzala ya ce la tashuddu rihal illa ila thalathati masajid. Manzala ya ce ba a tafiya takanas ta Kano da neman da ƙudurin neman lada sai dai masallatai guda uku: Al-masjidul haram, masallacin Ka'aba, wa masjidi hadha, da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke Madina, wa al-masjidul aqsa, da masallaci al-masjidul aqsa. Waɗannan masallatai guda uku su ne kawai ya halasta mutum ya tafiya takanas ta Kano. Don haka lokacin da aka ce za ka kai ziyara Madina, to ka ƙudurta cewa abin da zai kai ka Madina.
Shine ziyarar masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam, ba wai ziyarar kabarin shi ba. Domin ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ja'a taba'an, ba a tafiya takanas ta Kano don a ziyarci kabarin Annabi. A'a, ana yin tafiya takanas ta Kano don a ziyarci masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya so daga nan sai kuma a gangara a je a ziyarci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me isa muka ce ba a yi? Saboda Annabi ya ce kar a yi. Kada wani ya fahimta ba ma son Annabi ne. Wallahi muna son Annabi, wallahi muna son Annabi, wallahi muna son Annabi, muna son sahabban Annabi. Amma dai mu bambancin mu da waɗanda ba mu ba shine duk yadda muke son Annabi, to muna son Annabi ne yadda yake so a san shi kuma Allah yake so a so shi. Ba wai yadda zukatanmu suke, ba atifiya ba ne. Kawai ka ji zuciyarka ta raya maka yin kaza sai ka ce kai. Abu na farko kenan. Don haka ana ziyarar tafiya ne na musamman don a ziyarci wato masallacin Annabi, ba kabarin shi ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, na daga cikin kurakurai da ake samu gurin alhazai, ɗaukan saƙon gaisuwa zuwa ga Annabi. Da yawa in za ka tafi aikin hajji sai ka ji wani ya ce, "Alhaji, da Allah a gaida mana Annabi, hajji a gaida mana Annabi." Wannan ya riga ya zama abu ne ya yi intishari bainal musulmi. Musulmai gaba ɗaya sun ma ɗauke shi kaman ba komai ba. To abin ban mamaki, idan aka ce wani ka gaida Annabi, sai ka ya ce to madalla. To don Allah, gabanin mu shiga nassi, kai amfani da hankalinka. Don Allah, idan ka je gurin Annabi, me za ka ce mai? Mu je ka je kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai ka tsaya ka dinga kiran list. To ya Rasulullahi, Malam Ado da Maimuna da Alhaji da wane da wane sun aiko ni in gaishe ka. Haka za ka ce ma Annabi, ko kuma me za ka ce mai? An tambayi manya-manyan malaman musulunci game da hukuncin yin wannan, suka ce babu, wannan ya saba ma shari'ar musulunci kuma ya saba ma hankali. Duk da dai shi hankali kala-kala ne, za ka yi mamaki idan ka ga abin da wasu alhazai suke yi, to idan ba idan ka ya gani ba sai ka karyata. Yanzu wannan sako na gaisuwa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ido na ya taba ganin wani bawan Allah a masallacin Ka'aba. Shi ba ma gurin Annabi aka aiko shi ba, gurin Allah aka aiko shi gaba ɗaya. Wallahi jama'a musulmi, wannan ni da ido na na gani a masallacin Ka'aba. Ya zo daidai tsakanin Rukunul Yamani da Hajjul Aswad, ya tsaya ya kalli Ka'aba. Ni wannan ina ji yana cewa, "Allah, Maimuna ta aiko ni." Na ce, "Maimuna ta aiko ka? To ba zai yiwu ba, ni dawafi nake, ba dan dawafi nake ba da na tsaya na saurari saƙon Maimuna." Wai kaji zai zo aikin haji ne sai wata ta bayi sako ya gaya ma Allah. To kaga mutane bid'ar su da rashin sanin su ga addini ya wuce iyaka, tun ana kai suwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam har an ba da sako zuwa ga Allah. Wannan ba daidai ba ne. Ya kai dan uwa, duk wanda ya ce ka kai mishi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka ce mai kai dai ma Annabi salati. Ya kai dan uwana da kake son ka gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk inda kake kai ma Annabi salati, wannan salatin zai kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kai Alhaji, kar ka sake ka anshi saƙon gaisuwa zuwa ga Annabi, domin ka ɗauki aikin da ba za ka iya ba. Me yasa an ce aikin da ba za ka iya ba? Aikin mala'iku ne, mala'iku ne suke kai ma Annabi gaisuwa. Kai mala'ika ne? Ba za ka iya ba. Ya tabbata cikin hadisi ingantacce, al-Imamun Nasa'i ya fidda shi, Imamul Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Targhib, nan ba hadisi na 1664. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, "Inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ard yuballighuna min ummati salam." Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, "Inna lillahi mala'ikatan sayyahin." Lalle Allah madaukakin sarki yana da waɗansu mala'iku waɗanda suke kai komo, ba su nan ba su can. Menene aikin su? Yuballighuna min ummati salam. Duk wani mutum cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ya ma Annabi salati, mala'iku za su ɗauko wannan salatin su kawo ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam har kabarin shi. Kaga ashe isar da saƙon gaisuwa ko salati aikin mutum ne ko aikin mala'ika? Aikin mala'ika ne. Kai ba naka ba ne, kada ka yi. Don haka nasiha ta ga alhazai da kuma waɗanda suke ba alhazai saƙo, kai da Allah bai kaddara maka zuwa aikin hajji ba, kada ka sake ka ce za ka ba da saƙon gaisuwa zuwa ga Annabi. Idan kana son gaida Annabi, ka yi mishi salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ko kuma ɗaya daga cikin nau'ikan salati ingantattu kala bakwai wanda Annabi ya karantar sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kai kuma wanda zaka je aikin hajji, kar ka ɗauka. Sannan mun sha haɗuwa da alhazai a aikin hajji a Makka da Madina, su da kansu zaka suna cewa, "Ni fa malam na rasa ya zan yi, an ta bani saƙon gaisuwa zuwa ga Annabi, ya zan yi?" To daman ka ɗauki abin da ba za ka iya ba ne, mujamala ne. Wa mutum ya san abu ba zai iya ba kuma sai ya ce zai. Da haka kuskure ne ba da saƙon gaisuwa zuwa ga Annabi. Kai kuma kuskure ne ka anshi saƙon gaisuwa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ba a yi rashin sa'a ba, ko kuma in aka yi rashin sa'a sai ka ji wani ya ce ka gansu can makiya Annabi. A masoya Annabi ne mu sallallahu alaihi wasallam, saboda muna ƙoƙarin karantar da al'umma ne abin da ya tabbata a cikin sunna ingantacciya. Allah ka datar da mu. Abu na gaba na ga cikin kurakuran da ake samu gurin alhazai, idan wani ya je Madina, yana zuwa Madina ya samu kanshi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, madadin ya fara ainihin sallah ya yi tahiyyatul masjid ko kuma ya shiga rauda, madadin ya fara yin sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kaga kai tsaye ya wuce kabarin shi. To kaga wannan yana daman shi asali abin da ya kawo shi ziyarar kabarin. A'a, yan uwa musulmi, ana ziyarar kabari amma bayan an yi sallah, domin asalin ziyarar tasowanka daga Najeriya ka zo Madina, masallaci ka zo. Shi ko ziyarar kabari ja a taba'an. Allah ya sa ana ganewa. Abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Idza dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn." Manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya shiga masallaci, kada ya sake ya zauna sai ya yi nafila raka'a biyu. Wannan ga wanda zai zauna kenan. To haka in wani abu za ka yi, kila makaranta ka zo ko ba da darasi ko wani abu, to an fi son ka fara yin sallah gabanin ka aikata wani abu. To ballantana wanda zai je ainihin ziyara, wanda asali abin da ya kawo ka shine sallah a wannan masallaci. Da haka sai an fara yin sallah, sa'an nan a gangara a kai gaisuwa ga farin jakada, mijin na na Khadija, angon na na Aisha, baban Fatima, sarkin Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu. Allah ya ƙara yadda gare su, kuma Allah ya haɗa mu da su a cikin jannatun na'im. Yana ga cikin kurakurai da ake samu gurin alhazai idan aka kawo ziyara kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a Madina, sai ka wani ya ɗaura hannun shi na dama akan hagu, ya tsaya ya yi wani ya natsu, alamar tsoron Allah ya bayyana a gare shi, ya dukar da kai yanayin addu'a. Ya kai dan uwana musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da rai ma ba a yi mishi haka ba, balantana ya mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bai shar'anta yin haka ba. Ana ɗaura hannun dama akan hagu ne lokacin za a yi sallah, amma lokacin za a gaida wani ko a yi mai salati ba a yin haka. Don haka abin da za ka yi in ka zo kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hannunka na sake, ka ce, "Assalamu alaika ya Rasulallah," ya isa. In ka ƙara da yabo da kirari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam babu laifi. Ka matsa gaba, "Assalamu alaika ya Ababakar Siddiq, assalamu alaika ya Umarul Faruk," shikenan. Ba sai ka yi wata hai'a irin na sallah ba, ka ɗaura hannunka kamar kana sallah ko ka dukar da kanka kana mimimi da baki. Duk wannan ya saba makarantar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wani zaka ga a cikin masallaci yake yi. To da yake cikin masallaci akwai malamai kuma da 'yan sanda suna hana mutane da kawo, zaka ana ce maka, "Tariq ya hajj, tariq ya hajj, alhaji ka wuce, ka wuce, ka ba mutane guri." Iya gai sallama ga Annabi sallallahu minti ɗaya isa. "Assalamu alaika ya Rasulullah," ka matsa gaba. "Assalamu alaika ya Abubakar Siddiq," ka matsa gaba. "Assalamu alaika ya Umar Faruk," ka matsa gaba, ka matsa gaba. Ma sai ga wasu sun tsaya a cikin masallaci tsakanin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahu na gaban masallaci, sai ga suna addu'a. Idan 'yan sanda da malamai sun kore su sun fita, wani sai ya kewaya haraban masallaci can wajen kwatankwacin tsakanin toilet number 3 da number 4 na masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kewaye yake da makewayi na ɗaya, na biyu har na 13. Akwai toilet number 1A, 1B, 1C, haka 2A, 2 haka da makamantansu. Tsakanin makewayi na biyu da makewayi na uku nan za ka ga mutane sun yi tunjurundo, musamman bayan la'asar, bayan magariba, bayan isha'i, bayan asubahi, sun fuskanci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yin addu'o'i, suna koke-koke. Duk wannan bidi'a ne, duk wannan ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya saba ma karantarwar shari'ar musulunci. Allah ka tsare mu kuma ka ba mu ikon gyarawa, ka datar da mu duniya da lahira. Yana daga cikin kurakurai da wasu alhazai suke yi idan suka zo Madina, mutum ya fuskanci kabarin Annabi yana addu'a. A'a, a shari'ar musulunci in za ka yi addu'a alƙibla kake kallo, ba a kallon kabarin Annabi.
Kabarin Annabi ba gurin kallon shi ba ne don a ibada, ko ka tunkaro shi, wato ka mayar ka ba alƙibla baya kana kallon kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba daidai ba ne. Ko kuma mutane su koma baya, domin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗin shi ya sa har kabarin Annabi ya shigo ciki. Wani sai ya target ya koma baya. Akwai wani guri da ake ce mai Ahlus Suffa, wani dan dandamali inda ake cewa wai nan Ahlus Suffa suke zama, sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, talakawa. Sai ga mutane sun zauna a nan sun tunkari masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yin addu'o'i. Wannan duk aikin 'yan ɗariƙu ne da 'yan Shi'a waɗanda ba su san shari'a ba, musamman waɗanda suka fi dangantan kansu daga ɗariƙun sufayi. Amma su 'yan Shi'a dama can annabin ba daraja gare shi ba a gurinsu, ballantana kuma Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Da haka 'yan uwa musulmi, duk lokacin za ka yi addu'a a Madina ba a ce ka kalli kabarin Annabi ba, alƙibla aka ce ka kalla ka yi ainihin addu'arka. Muna ga cikin kurakuran da wasu suke yi bayan sun fuskanci kabarin annabin, ba ma Allah suke roƙo ba, annabin suke roƙo. Sai ka ji wani ya ce, ya Rasulallahi a bani haihuwa, ya Rasulallahi matata mun rabu, ya Rasulallahi ban samu aiki ba. Allah ta'ala ya hana wannan. Allah yana cewa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Malaman tafsiri suka ce da yawan Qur'ani duk inda aka yi ma annabi tambaya sai ka ji Allah, wato Allah ya ce annabi ya ba da amsa. Yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Suna tambayan ka game da al'amarin haila, sai Allah ya ce qul, ka ce musu huwa adhan. Allah ya ce ma annabi ya ba da amsa. Yas'alunaka an sharil harami qitalin fi qul qitalun fihi kabir wa yas'alunaka al yatama qul islahum lahum khair. Duk inda aka yi tambaya sai kai Allah ya ce qul, annabi ka ba da amsa. Amma wajen addu'a sai Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka game da ni, sai Allah ya ba da amsa da kanshi. Sai ce fa inni qarib, a kusa nake, ujibu da'watad da'i idza da'an, ina amsa addu'ar wanda yake addu'a a lokacin da ya nemi addu'a, ya buƙaci abu daga gare ni. Da haka in za ka yi addu'a kar ka kira sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kar ka kira Abubakar da Umar, ballantana malamina ko malaminka. Allah ake roƙo, shine yake amsa addu'ar mai buƙata. Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Da haka in za ka yi roƙo ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Ya ga cikin kurakurai da ake samu gurin alhazai idan aka kawo ziyara garin Madina, sai ga mutum yana ƙoƙarin ya shafa ainihin bangon gurin da aka killace kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wai yana neman tabarruki. Wannan kuskure. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai karantar da mu yin haka ba. Sa'annan wannan katangar da kake gani ba ta wuce shekara 500 ba. Sa'annan tsakaninka da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam katanga uku ne ba. Bayan wannan katangar da kake gani, to inda Allah zai sa ka shiga, to akwai fa wani gini. Wannan ginin shi kuma kewaye yake, bai da ma ƙofa. Ita wannan ginin da kake gani haramun masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato wannan ginin shine ake ke da ƙofa, ko wani ƙofa da aka same babu Fatima, dan zaka iya shiga. To zaka iya kewaye cikin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ko ka shiga wannan ƙofar ba za ka kai ga kabarin shi ba, domin akwai gini tun daga ƙasa har sama, bai da window, bai da ƙofa. Kaddara ka fasa wannan, kafin ka kai kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallam akwai wani ginin shi ma tun daga ƙasa har sama, shi ma a rufe yake. Fiye da shekara 500 wani ɗan adam bai kai ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Abinda nake nufi ya zama ga kabarin ga ka, a'a akwai shamaki tsakaninka da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ka ga wani yana shafa wannan bangon, waɗannan karafunan, za ga kabarin a kewaye yake da wani gini da wani ƙarfe haka green, ɗanyen haki, ruwan ganye. Sai ga mutane suna shafa shi tabarrukan. Wannan haramun ne, ya saba ma shari'ar musulunci. Hasali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san da waɗannan gine-ginen ba. La shakka lokacin da Annabi yake da rai ana tabarruki da jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da Annabi ya sa, wannan ya tabbata a sunna lokacin da yake da rai. Amma bayan ya rasu ba a samu sahabbai suna aikata irin waɗannan abubuwa ba. Allah ta'ala ka gafarta mana, kuma ya Allah muna roƙonka ka datar da mu. Yana ga cikin kurakurai da ake samu ga alhazai idan suka tafi, mutum ya ce duk bayan kowace sallah sai ya kai ziyara kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan asuba ya kai ma Annabi ziyara, bayan azhar ya kai mai ziyara, bayan la'asar.
Haba yan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tattakhidhu qabri idan. Annabi ya ce kar ku mai da kabari na ya zama matattara gurin wani idi, gurin wani taro. A'a, Annabi ya ce duk inda kuke ku yi min salati. Babu laifi a yi ne ka shigo masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ga farag, ka je ka gaishe shi, ka yi mishi sallama, ka wuce. Gobe ka dawo ka yi a matsayinka na kwana 7 nan da za ka yi a garin Madina ko kwana 6, ka kai mai ziyara sau biyu sau uku ya isa. Abinda aka fi so ka yawaita salati, ka yawaita salati, yawaita salati shi ya fi muhimmanci akan zuwa kabarin. Shi yasa Abdullahi dan Umar ya kasance a garin Madina yake, bai yawaita zuwa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai in yayi tafiya. Misali ya bar garin Madina ya je Maka umara, ko ya je Yambu, ko ya je Jidda, ko ya je wani guri, idan ya dawo sai ya zo ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Abubakar Siddiq, assalamu alaika ya abata. Sai ya gaida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaida Sayyidina Abubakar, ya gaida Sayyidina Umar mahaifinsa. Haka ake so, kar ka mai da kabarin Annabi wata matattara, wani dandali, duk bayan awa ɗaya ka dawo gurin. A'a, idan kana yawaita zuwa tun kana jin haiba da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kima, sai ka ji abin ya zuba, ya fara zagonyewa a cikin zuciyarka. Allah ta'ala ya datar da mu, kuma Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da bin sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yan uwa musulmi, kurakuran da ake yi a ziyara suna da yawa, ba mu kai ƙarshe ba. Gabanin mu ci gaba, ina ganin dacewar mu ɗan dakata kaɗan, mu je hutun rabin lokaci, sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Allah ka datar da mu.